من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، ci gaba da karatunmu cikin littafin al'urjuzatul mi'iyya fi zikiri hali ashrafil bariya na shehin malami Ibnu Abil Izz hanafi da ya rasu a shekara ta 792 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne da ke karantar da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a waƙe a kuma taƙaice. Ban sani ba yau karatun zai zamto da wahala saboda yanayi na zafi, ga kuma babu abin da ke fifita mutane saboda rashin wutar lantarki. Ina gani a haka dai za mu lallaba ko? Idan ba a manta ba, muna nan akan abubuwan da suka faru a shekara ta 5 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake tsarin marubucin wannan littafi, tsari ne irin na manyan malamai da suka yi rubutu a tarihin musulunci tun farko. Suna tsara tarihin ne gwargwadon abin da ya faru shekara bayan shekara bisa tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu muna shekara ta 5 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, wa kana fil khamisati وكان في الخامسة اسمع وثقي الإفك في غزو بني المصطلق ودومة الجندل قبل وحصل عقل ابنة الحارث بعد واتصل zuwa abin da zai biyo baya. A wancan karatu gabanin wannan mun yi magana akan tarihin yaƙin Banul Mustaliq, ko kuma yaƙin da ake kiransa Ghazwatul Muraisi. Cikin abubuwan da suka faru a wannan yaƙi a lokacin da manzon Allah ke juyowa zuwa gida, akwai ƙirƙiran ƙarya da ƙiri da aka yi wa Nana Aisha cewa ta yi zina da wani sahabi mai suna Safwan ibn al-Mu'attil as-Sulami az-Zakawani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ya kai mu zuwa ga ɗauko hadisin tiryan-tiryan don mu ji labarin yadda yake. Mun ɗauki ruwayan Imam Muslim daga Urwa ibn Zubair daga Nana Aisha, Allah shi ƙara mata, daga Hisham ibn Urwa daga Nana Aisha, Allah shi ƙara mata yadda. Idan kuna biye, mun zo gaba wacce a yanzu ne ma Nana Aisha ta san wani abu na faruwa. Daga farkon kissar zuwa ƙarshen kissar wata guda ne abin da ya faru. Kwana 27 ɗin farko duka ya maɗiɗi da ake yi a gari, na Aisha bata ma san wani abu na faruwa ba. Kamar yadda muka ji, ta fara sanin labarin ne sakamakon fitar da suka yi da mahaifiyar Mistah Ibnu Asasa zuwa banɗaki ko bayan gari don biyan buƙata, kamar da ke al'adar Larabawa ne a wancan lokaci. Ta yi tuntuɓe, ta ce tir da Mistah. Ita kuma Nana Aisha ta nemi kare shi, ta ce yaya za ki aibata mutumin da ya shahalaci yaƙin Badar? Ta ce ke dai baki ma san ina aka dosa ba, da kin san abin da yake faɗa a kan ki da ba za ki faɗi irin wannan zance ba. Daga nan Nana Aisha ta tambaya me yake faɗa, sai aka fara ba ta labarin abin da ke faruwa. Wannan a kwana na 26 ne. Saboda haka ita na Aisha da saninta labarin da yayewar labarin da fitowar labarin fili cewa ƙarya aka mata duka kwana 4 ne. A wancan sati mun yi ishara kan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke yaye wato damuwa ma bayinsa ta hanyoyi da dama da kuma ta hanyoyin kuma da ya ga dama. Mun ji a wancan lokaci cewa Nana Aisha ta fara hararo wasu abubuwa.
Da wanda ke tabbatar mata cewa a fashe ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa kamar yana ganinta da wannan abu, saboda irin gaisuwar da yake mata ba irin wacce ya saba bane ba, mu'amalar da yake mata ba irin wanda ya saba bace ba. Duk da yake cewa tana fama da rashin lafiya ta warke, wannan abin ya dawo mata da rashin lafiyar ta, ta nemi izini don ta je gidansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ta izini. Bayan tafiyar ta gidansu, mun ji yadda manzon Allah ya kirawo Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Zaid ibn Thabit da Zaid ibn Haritha da kuma Barira, ya tambaye su akan wannan labari cewa me suke gani. Mun ji kuma irin shaidar da kowa ya bayar. Shaida ta ƙarshe ita ce shaidar Barira, matar Thabit bin Qais bin Shammas. To yanzu Sayyidina Ali ya ba da shaida cewa dai matan duniya suna da yawa, kuma Allah bai jefa ka a cikin kunci da za ka riƙi wannan mata ka takura, wato wannan ya maɗiɗi na bin ka ba, ka rabu da ita kawai ka huta, ka yada abunan mangwaron shi kenan me ka huta da ƙuda. Shi kuwa Zaid bin Haritha ya ce shi bai san komai akan Nana Aisha ba in ban da alheri. Ya yaba ta, ya kuma ƙara kamba mata, ya yi ishara zuwa ga manzon Allah da ya riƙi iyalinsa. Barira ta ce in ma Nana Aisha za a ce tana da wani aibi, iya saninmu da ita bai wuce irin sakaci da rashin kulawa irin na yara mata ƙanana ba. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji shaidar mutane guda biyu, shaidar Sayyidina Ali ko ita ba tuhumar Nana Aisha take yi ba. Shaidar na Sayyidina Ali ibn Abi Talib tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda dai guri abu ya riga ya rincaɓe ya haƙura ma, ba wai yana ce mata ta yi bane ba, ba kuma yana cewa yana ganin kaman za ta iya bane ba. Yanzu daga wannan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara gamsuwa cewa ya ma riga ya gamsu cewa lalle fa babu abin da iyalinsa ta yi. Na'am, mutum shi ya fi kowa sanin iyalinsa, in za ta iya yi zai sani, in ma ba za ta iya yi ba zai sani. To amma yaya za ka yi in mutane sun cika gari da labari akan wani abun da ko da ƙarya ne? Haka za ka yi haƙuri, saboda ba ka da abin da za ka iya rusa wannan labari ko kuma za ka soki wannan labari. Amma yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara samun tabbacin abin da yake zata wa iyalinsa da shi na alheri. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙarfin hali, ya yi wata huɗuba akan wannan matsala, wacce ko iyanan kaɗai aka tsaya ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wanke ta, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya magana bisa san zuciya, baya magana bisa san ransa, kowane abu sai in Allah ya yi masa wahayi sa'an nan ya faɗa, sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan shaida ce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, da duk wannan abun ma ba zai faru ba. Ina nufin ɗan tuhuma da rashin wato jin daɗi da ma sa masa shakku da za a ce wato yadda labarin ya cika gari ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tuntuni manzon Allah zai ce abu kaza ya faru ko abu kaza bai faru ba. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji shaidar waɗannan mutane, فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر, sai manzon Allah ya tashi akan mimbari, ya tashi zai yi wa'azi. Ashe ana iya hawan mimbari ba sai ranar Juma'a ba. Ashe in mutum na wa'azi akwai buƙatar ya tsaya a gurin da mutane za su hango shi, saboda kana hangen mutum kuma kana sauraronsa, abin ya fi shiga maka sama da kana sauraronsa ne kadai. Shi yasa sau da yawa za mu ji in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da masallacin ba a cike yake ba, sai manzon Allah ya hau mumbari ya yi nasiha kaza, sai manzon Allah ya hau mumbari ya jawo me hankalin mutane akan ka abu kaza. Fasta'adhara min Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya nemi Wa zai raba shi da wannan kaya ta dame shi? Wa zai ɓamɓare masa wannan fitinar ta dame shi? Fitinar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda kowa ya san labarinsa, munafiki ne, shine wanda ya ɗauki wannan labari yana yaɗawa, wanda kuma bai ji ba bai gani ba, haka kawai don ya yi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma wata kutun gwila ta ne, kamar yadda ya haɗa kai ba sau ɗaya ba, wani lokaci da Ƙuraishawa, wani lokaci da Yahudawa, dan dai wato a gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ba iya gamawa da shi a gaba da gaba ta hanyar yaƙi ba, to bari a tada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato wani wato gamaɗiɗi, ko a tada masa wani labarin da a tada masa wata hayaniya ta cikin gida, a tada rudani, a yada labarin ƙarya, a gigita kowa, a ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda diyan da kake, idan aka ce yau kai din mutumin kirki ne amma iyalanka ai mutanen banza ne, sai ka ji ba daɗi. Duk da yake cewa ba dole ne dan iyalanka sun yi laifi ba ya abin ya iya shafar da'awarka, kamar da muke gani annabawan Allah, Annabi Nuhu da Annabi Lutu, iyalansu ba na gari ba ne ba, amma ba su shahu mai ba ta shahu mai ba da'awarsu ba. Amma wannan kuma ba haka ransu ya so ba, amma ina haka Allah subhanahu wataala ya hukunta. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فقال: يا معشر المسلمين، يا كو مسلمي، من يعذرني من رجل قد بلغ أذاه في أهل بيتي؟ Wane ne zai raba ni? Wane ne zai ɓamɓare min? Wa zai raba ni da wannan mutumi da cutarwarsa ta tsallake kaina ta kai har cikin gidana? Ashe bayan kuma bugawa da ake yi a waje, abin ya kai duk wanda ya isa zuwa gidanka da cutarwarsa ya gama da kai. Domin dama gida sunansa almaskan, gurin abin da ke abu mai sawa mutane nutsuwa. Yanda idan ka ɗebo zafi a waje, in ka koma gida sai ka samu ɗan sauƙi. Domin ita da bata san labarin siyasa ba, bata san labarin gwagwarmaya ba. Abin da ta sani shine kwalliya, shine gaye, shine labarin biki, labarin abinci. Sai ta zo maka da irin shiriri ta su kana ɗaukan abu da muhimmanci, ita kuma ta saba maka da nasa damuwar, sai ka ji wannan abun duk da dai wato kamar bata ma san me ake ciki ba, ya dan wannan shirman ya dan taimake ka, ya dan rage maka damuwar da ke damunka. To lamarin ya kai har cikin gida ma an bi ka da bala'i da cutarwa. Man ya'zurni min ahfi ahli baiti. Kuma nan ƙarin dalili ne cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyalan gidan manzon Allah ne. Ƙarin dalili ne cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyalan gidan manzon Allah ne. In ma ba dan shegantaka irin ta 'yan Shi'a ba da suke ƙoƙarin ɓamɓara iyalan gidan manzon Allah su ce ba iyalan manzon Allah ba, suna ɓamɓara matan manzon Allah su ce ba iyalan gidan manzon Allah ba ne ba, waye kuma zai ce iyalinka ba matarka ba iyalinka ba ne ba? To amma tunda sun faɗa, dole a nemo dalilai da zai ƙara tabbatarwa, saboda abin da suke faɗa wani zai iya ɗaukar sa a matsayin shubha, a matsayin abin da zai sa masa shakku cewa ko dai matan manzon Allah ba iyalan manzon Allah ba ne ba. Me suke faɗa? Sai suke cewa suke yi wai Allah a cikin Alkur'ani da ya tashi maganar cewa zai kawar da datti akan iyalan gidan manzon Allah, sai ya yi amfani da lafazin maza, bai yi amfani da lafazin mata ba. Su kuwa matan manzon Allah mata ne ba maza ba, saboda haka an yi haka ne don a cire su a gwada cewa su ba iyalan gidan manzon Allah ba ne ba. Amma a lokaci guda in za a juya musu sai a ce a'a, ai in ka dubi jerin gwanan ayoyin a cikin Suratul Ahzabi, Allah ya ta ɗauko zance ne tiryan tiryan akan mata. An ɗaga kafa ne a nan gurin aka shigo da maza, saboda inda ba ɗaga kafa ba zancen ya ci gaba da tafiya akan mata, wasu daga cikin iyalan gidan manzon Allah maza ba za su shiga ba. Don Hassan ma ba zai shiga ba, Husainin ma ba zai shiga ba, Sayyidina Ali ma ba zai shiga ba, Aqilu ba zai shiga ba, Abbas ba zai shiga ba, duk ba za su shiga ba. Amma in ka duba su da Allah ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fala takhda'na mata bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna mata qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna Mata, wala tabarrajna mata tabarrujal jahiliyatul ula, wa aqimna mata as-salata, wa atina zakata mata, wa atina Allah mata. Duk wannan zance da mata ake a wajen kawar da datti. Kuma sai ce inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Saboda nan ana so a yi magana iyalan manzon Allah ne, har wasu waɗanda ba matansa ba sun shigo, sai aka yi amfani da lafazin maza, wanda kuma dama haka yare yake. Idan akwai rugunsumin maza da mata, in aka zo za a yi amfani da lafazin mazan ne ba matan ba, saboda maza kullum su suke rinjayar mata. Amma abin da zai gwada maka cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake nufi, da Allah zai ci gaba da zance wanda bai shafi sauran mazan ba, sai aka ci gaba da amfani da lafazin mata. Nan an ɗaga kafa ne saboda mazan masu shigo. Sai Allah ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Saboda haka a nan gurin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ya man wa zai bambare mun cutarwar mutumin nan da lamarin cutarwarsa ya kai har kan iyalan gidana. A nan gurin ana nufin na Aisha, Allah shi kara mata yadda. Kuma matan annabawa ma, sauran annabawa, Alkur'ani ya kira matansu da cewa su iyalan gidansu ne. Wa hal ataka hadithu dayfi Ibrahim هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. إيه أهلي أنا أقول ما تسني، saboda zuwa gaba ma ana nan gurin Allah ya faɗi cewa mata sane. فجاء بعجل فقربه إليه قال لا تأكل فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. وإذ قال موسى لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى. Anan gurin ahlihi da malaman Shi'a da malaman sunna kowa ya da a nan gurin ana nufin matarsa ne. Saboda haka dai dama mun ba ma shakka akan cewa iyalan manzon Allah, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama iyalansa ne. Wani lokaci suna kafa dalili da wata ruwaya da ke cikin Sahih Muslim cewa bayan Allah ya saukar da wacce ayar inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Fatima, ya kira Hassan, ya kira Hussein, ya lulluɓe su da mayafi, ya ce cewa Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allahumma dhhab anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira. Cewa ya Allah, waɗannan ma iyalan gidana ne, waɗannan ma kaga nan dan su shigo, waɗannan ma iyalan gidana ne, ka tafiyar musu da wannan ƙazanta da datti, ka tsarkake su tsarkakewa. Wannan ya saka sai Ummu Salama, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zo ta ɗaga mayafin ta ce ya Rasulullah, alasna nisa'uka min ahli baitik? Yanzu matanka ba iyalan gidanka ba ne ba? Qala bala innahunna ala khair. Yace eh, ya ce eh iyalan gidana ne, ko ya ce eh ba iyalan gidana ba ne ba? Ta ce masa shin matanka ba iyalan gidanka ba ne ba? Sai ya ce eh. Eh a nan gurin ya ce eh iyalan gidana ne ko eh ba iyalan gidana ba ne ba? Eh iyalan gidana ne. Saboda me? Nafiyun nafi isbatun. Idan ka kora korewa, tabbatarwa kai. In ka ce nan ba korewa ba ne ba, sai mu ce to kana tuhumar annabin Allah Ibrahim bai imani ba, saboda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Baka yi imani ba ne ba, sai ce bala, bala amantu ko bala ma amantu? Na'am, bala amantu. Na'am. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فاستأذن من عبد الله بن أبي بن سلول، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر: يا معشر المسلمين، من يعذرني من رجل قد بلغ أذاه في أهل بيتي؟ فوالله ما علمت على أهلي إلا خيرا. Yace wallahi na rantse ni ban san komai akan iyalina in ba alheri ba.
ولقد ذكروا رجلا ما علمت عليه إلا خيرا. Kaga manzon Allah ba son kai yake da shi ba. Kaga ba ya tsaya wajen wanki iyalan gidansa ba ne ba. Har ma sahabinsa Safwan ibn Mu'attal As-Sulami Az-Zakawani ya ce sun ambaci wani mutumi wanda shi ma ban san komai a kansa in ba alheri ba. Wa ma kana yadkhulu ala ahli illa ma'i. Kada wani ma ya ɗauka cewa akwai wata ɓoyayyar alaƙa tsakaninsu da iyalina. Duk iya sanin shiga gidana da yake yi da can gabanin a saukar da hijabi, ya zamto mutum ba zai kutsa kan matan da ba muharraminsa ba ne ba, ba muharramansa ba ne ba. Kamar inda a farkon kissar mun ji yanda na Aisha ta ce wannan abun dama Safwana ya kasance yana shiga gurin gidan manzon Allah ko gabanin a saukar da ayatul hijabi. Ya ce to amma duk da manzon Allah nan gurin ya ce eh yana shiga, amma kuma duk shigar da yake yana shiga tare da ni ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan gurin duk sahabbai masu imani, sahabbai, na ce sahabbai masu imani, duk da yake cewa sahabbai dukan suna da imani, saboda a nan gurin ina nufin waɗanda suka yi imani, waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin, da wanda suke tare da shi da gaske, da wanda suke tare da shi ba da gaske ba. Wanda suke tare da manzon Allah ba da gaske ba, dama imaninsu bai je har zuciya ba, waɗannan idan malamai suka ce sahabbai ba sa ciki, sunansu me? Munafukai. Qur'ani ya ba mu labari akwai su. Shi yasa mutum ba zai zamto sahabi ba dole sai in yayi imani da manzon Allah, ya gaskata shi har zuci. Faqama Sa'ad ibn Mu'adh faqala ana a'adhiruka minhu ya Rasulullah. Nan gurin hadda duk da haka manzon Allah bai ambaci sunansa ba. Yana daga cikin uslubin manzon Allah, duk yanda mutum ya kai da cutarwa gare shi, da wahala ka ji manzon Allah ya ambaci sunansa. Kai Qur'ani ma munafukai bai ambaci sunansu ba. Sau ɗaya ka taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce wani ɗan wani tashi kai munafiki ne, wani ɗan wani kai tashi kai munafiki ne. Ya ƙirga kusan mutum 60 a wani lokaci. Amma kuma ko mutum ɗaya cikin su littafan tarihi bai ambata mana ba, saboda tunda dai su matsiyata ne, mutanen banza ne, dan menene za a rawaito sunansu har ma ya cika duniyar, wato duniyar ilimi, har a dinga haddace abin banza gaba ɗaya, a tura musu aniyar su, ambaton su ma ba za a yi ba. Haka wasu musulunci yake. To amma mu a yanzu idan mutum wani wanda yake rigima da shi a siyasa, ko wanda bai ba shi mukami ba, ko wanda bai yi da shi ba, ko sai ya samu gaba da zai ringa masa azanci, wani lokaci ma ya ringa mai caccakarsa da sunansa da sunayen waɗanda suke tare da shi, kuma duk akan mambari. To wani mai irin wannan mambari, mambarinsa bai yi hali irin na mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah idan zai ambaci masu laifi sai ce me yasa mutane suke yin kaza? Sai zamto kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Wa zai bani uzuri? Wa zai raba ni da shi? A nan gurin manya azurni, ma'ana wa zai raba ni da shi? Wa zai kuma wato bani wannan mutum ya zamto cewa idan na ɗauki mataki a kansa ba za a ga laifina ba. Faqama Sa'ad ibn Mu'adh, sai Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari, mutumin garin Madina, faqala ce ana a'adhiruka minhu ya Rasulullah, ni wannan mutumi na rigaya na ba da shi, na miƙa shi gare ka, ai duk abin da aka dama da shi, babu ruwanmu da shi. In kana min al-ausi darabna unuqa, idan yana cikin kabilar Aus, tunda kun san a garin Madina gabanin zuwa musulunci Larabawa manyan kabilunsu Aus ne da Khazraj. Ba abin da suke a tsakanin su in ban da yaƙe-yaƙe, ba abin da ya daidaita su in ba Annabi sallallahu alaihi wasallama da zuwa musulunci ba. Har Qur'ani ke goranta musu da yake bayani akan irin rawar da sahabbai suka taka wajen ciyar da musulunci gaba. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum walakin Allah ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, Allah ke cewa Allah shine wanda ya taimake ka, ya agaje ka, ya ƙarfafa wannan addini naka da irin taimako irin nasa. Bi nasrihi wa bil mu'minina, bayan da taimako irin nasa na da madad na mala'iku, ko kuma yanda Allah ke jefa tsoro a zukatan wasu Domin kun san shi ma tsoro jundun min junudin rahmani, a runduna ce daga cikin rundunar mai Ubangiji. In ya ga dama, wato ga sai a jefa maka tsoron, sai a jefa ma abokin hamayyar ka tsoronka, sai zamto cewa wannan ma ya kashe masa duk wani abin da yake da shi na ƙwarin gwiwa. Kamar da Allah ya ba mu labari, ba da labari cewa wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydi al-mu'minina sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naq fadribu minhum wadribu minhum kull banan. Hakan nan kuma in Allah yana da runduna, yana da runduna mala'iku. Idza tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. A suratul Ali Imran Allah ke cewa bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Shi yasa cikin suratul Mudaththir Allah ke cewa me? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san adadin wato rundunar Ubangijinka sai shi kadai. Saboda haka Allah ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina, da kuma waɗannan mu'minai. Law allafta ma fil ardi jami'an ma allafta, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Su din ma fa addinin sun more shi, ba ma sai an je lahira ba, tun a nan duniya ya samar musu da zaman lafiya tsakaninsu. Kai huwa wa allafa baina qulubihim, Allah ne wanda ya daidaita tsakanin zukatansu. Da tsakaninsu yaƙi ne, tsakaninsu gaba ne, tsakaninsu faɗa ne, amma sai kuma yanzu tsakaninsu soyayya ne, ƙauna ne. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa misalin mumini da mumini kamar wato kamar jiki ne da sauran mai gabbai. Idan wani guri ya ciwo, sai ga wani guri ya ɗauki mai kaluluwa, yana taya wannan gurin mai fama da ciwon da yake damunsa. Don zuciya daga gantan nan runduna runduna ce. Allah shi ke kulla so da ƙauna tsakanin wacce da wacce. Zai yi mutum ba wani laifin da ya maka, ba wani abin da ya maka na laifi, amma dai haka kai Allah bai kaddara kana ƙaunarsa ba, bai kaddara kana mai ba, kana mai kana son sa ba. Wannan ba zai hana ka bashi hakkinsa na ƴan uwantakar musulunci ba. Amma duk wani abin da ba dole ba ne ba kuma dole kai da shi ba, wannan ba laifi ba ne ba. Kamar da zuwa cikin hadisi, al-qulubu junudun mujannada, ma ta'alafa minha atalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Zuciya daga gantan nan runduna runduna ce, waɗanda suka dace da juna in suka gamu sai su kulla zumunta, waɗanda kuma suka ba su dace da juna ba idan suka haɗu sai su yi baran-baran. Na'am, na'am. Al-arwahu junudun mujannada. Wa ma kana nadkhulu ya ce wa in kana min amn al-aws darabna unqa. In yana cikin kabilar Aus, shi Sa'ad ibn Mu'adh shine shugaban kabilan Aus. Yace in ya kasance cikin kabilar Aus ne, darabna unqahu, ba sai ka sha wahala ba, a faɗa mana kawai waye shi, za mu gundule wuyansa. Wa in kana min ikhwan al-Khazraj, in kuma yana cikin wato ƴan uwanmu ne Khazraj, abokan rigimar su a da, dan ya gwada cewa rigimar ta wuce sai ce ƴan uwanmu ko al-Khazraju, amartana fa fa'alna amraka, sai ka umarce mu sai mu zartar abin da ka umarta a kansa. To shi ma ba sai ce a ƙyale ƴan Khazraj su ne ba, su gama da kayansu ba. Faqama Sa'ad ibn Ubada, sai Sa'ad ibn Ubada ya tashi, wa huwa sayyidul Khazraj, shi kuma shine shugaban kabilan Khazraj. Wa kana rajulan salihan, mutum ne wanda yake mutumin kirki na gari. Wancan ɗayan fa shine wanda ya zo a cikin hadisi lokacin da aka ya mutu sai da al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda nagarta da yanda wannan mutum ya ba da gudunmawa musulunci. To amma dan an faɗi wannan shine matsayi da darajar ka, baya hana kai kuskure, tunda da kai dan adam ne. Hadisin Abdullahi dan Umar, ruwayan Tirmidhi, ya ce kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Ka san mutane suna so su ga mutane a matsayin mala'iku ne, ba sa kuskure, ba sa yin abin da yake ba daidai ba, ba sa laifi.
Wannan kuma wanda zama haka sai mala'ika. Su ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma in dai dan adam na jiki da rai, to sai an samu shi da kuskure nan da can. Duk wanda alherin sa ya rinjaye sharrin sa, abokin tafiya ne. فقام سعد بن عبادة وهو سيد الخزرج وكان رجلا صالحا، ولكن اجتهلته الحمية. سيدي الحمية، واتو الحمية ذاك iya kiransa da 'yan garanci ko 'yan kasanci ko ƙungiyanci ko wato tsagwaron goyon bayan, tsagwaro na goyon bayan wani abu ido a makance, shi ake cewa alhamiya. Ko misali ka ce kai ɗan jihar Bauchi ne, saboda haka kai duk wani abin da ba jihar Bauchi ba, ɗan ba ɗan jihar Bauchi ba ka san sa, kuma duk abin da jihar Bauchi ta yi daidai ne. Wannan ko a siyasa ko a addini ne ma, ka zo ka ce mu 'yan guri kaza ne, ko mutane kaza ne, ko mu 'yan ƙungiya kaza ne, duk wanda ba mu ba baya kan daidai, duk wani abin da ba mu muka yi ba kuskure ne, duk wani abin da ba tafiyar mu ba bata ne. Wannan shi kiransa alhamiya. Ko da da sunan addini kai laifi ne, balle kai da sunan ƙungiyar siyasa, balle kuma kai da sunan 'yan garanci, ko kai da wani suna daban. Abin da ya kamata musulmi shine ya zanto idan sa a buɗe, yana ganin gaskiya ya ɗauke ta don gaskiya ce, ko da ko wanda ya faɗe ta ba mai gaskiya ba ne ba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma sayyidina Abu Huraira, da shaidan ya masa nasiha cewa ya dinga karanta ayatul kursi yanzu zai kwanta, sai ya ce masa me? Sadaqaka wa huwa kadhub. Ya faɗa maka gaskiya amma shi din makareci ne. Wannan kasantuwansa shaidan bai sa an yi wurgi da duk abin da ya faɗa ba. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haka ake so musulmi ya zanto cewa gaskiya ya sa a gaba. Yana daga cikin sunayen Allah alhaqqu, gaskiya suna daga cikin sunayen Allah. Tun Allahu akbar kuwa, shi Allah ya girmi komai. Saboda haka gaskiya ta girmi komai, tunda min asma'illahi tabaraka wa ta'ala alhaq. Walakin ishtahalathu alhamiyya fa qala li Sa'd ibn Mu'adh: kadhabta la'amrullah, ƙarya kake. Kaga nan gurin ne dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce akwai wasu abubuwa na jahiliya guda biyu waɗanda ba za su taɓa barin al'ummata ba, sai dai kawai in mutum ya yi ya nemi gafara, ko kuma gwargwadon nagartar mutum, gwargwadon yadda ya nesa da wannan abu. Shi ne mai alfakhru bil ansabi, alfahari da dukiya, da alfahari da me, da dangantaka. Kaga dai wannan laifi ne za a same shi. Saboda haka in an same shi kuma Allah ya gafarta wa sahabbai su suka yi, dan su Allah ya tabbatar da cewa ya gafarta musu kurakuransu. La taqtulhu, shi kowaye a cikin Khazraj din ba za ka kashe shi ba, wala taqdiru ala qatlihi, ba za ka iya kai a taba shi ba. Dan Khazraj ya fi karfinka, ya fi gamanka. Faqama Usaid ibn Hudayr wa huwa Ibnu ammi Sa'd ibn Mu'adh. Sai Usaid ibn Hudayr, ɗan uwana, Usaid ibn Hudayr fa shine wanda mala'iku idan yana karatun Alkur'ani suke sakowa su kunna fitilu suna ringa me, suna saurarawa. Shine mutumin nan da ake buga misali da shi a wajen dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ake cewa ba dan ya taɓa yin kayyu ba, alkayyu lalas na wuta, ya kamu da rashin lafiya, bai danganta lamarin ba, ya ɗan sha magani kaɗan, ba dan shi ba da lasafahatul mala'ika, da mala'iku sun zo sun yi hannu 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 da shi, saboda yadda suka yarda da shi, suka aminta da shi. Shi ne wanda a tarihin sa, kamar da Imam Zahabi ya kawo cikin siyar, cewa sun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda yadda yake dogaro ga Allah, yadda Allah ke sa masa mafita akan lamarinsa. Sai runduna ta yi gaba, ya tsaya don ya biya wata bukatarsa, sai aka yi nisa, kuma guri ne wanda ke faƙo, yadda dabbobi idan sun taka ba sa ba iya ganin gurbin mai sawunsu. Wannan yasa suka bata masa, ya rasa ina suka yi, gabar ko yamma.
Yana cikin wannan yanayi sai ya ga zaki ya nuface shi. Ba ya zo amma don ya cinye shi ba ne ba. Yana zuwa sai ya ɗaga ƙafafuwansa gaba, sai ya juya ya kaɗa bindinsa, alama da bishi kenan kawai. Shi kuma sai ya bishi, ya ta jagorantarsa har sai da ya kai ya hango yadda mutanen suke, sai juya baya ya ma sallama ya yi gabansa. To mai irin wannan halin ne, bari ku ji abin da dai ci ɗan adam ne, sai an same shi ya yi wani abin da yake dai wanda yake hali irin na ɗan adam. Shi wa kana Ibnu am Sa'ad ibn Mu'adh, shi ɗan baffan Sa'ad ibn Mu'az ne, shugaban kabilar Aus kenan. Faqala li Sa'ad ibn Ubada, sai ya ce ma wanda ya faɗawa baffansa cewa ba za ku iya kashe shi ba, ba za ku iya ma taɓa shi ba, ya fi gaban ku. Ya ce kazabta la amrullah, ce kai ne da kai ƙarya, ba baffana ba ko da wasa. Lanaqtulannahu, shi waye manzon Allah dai ba da umarnin ba, za mu kace kace da shi mu gama da shi. Fa innaka munafiqun tujadilu anil munafiqina, kai munafiki ne, kana ƙoƙarin kara munafikai. Dan menene in yana cikin kabilar ku ka ce ba za mu kashe shi ba? Kaga wani ijtihadi yayi, ijtihadi ne amma wanda yake ghairu muslim. Yan uwana, sahabbai yan adam ne, sukan yi kurakurai, daidan su shi yafi yawa. Kada wani ya ɗauko maka irin waɗannan labarukan ya hargitsa maka ƙwaƙwalwa, ya jefa maka shubha, ya ce ma kaga waɗanda ake cewa wai su ne yan aljanna, kaga wanda ake cewa su ne mutane na garin, kaga ashe ma duk yan hayaniya ne, duk rayuwa suka irin ta yan tasha. Ahlus sunna in sun ce sahabban manzon Allah adalai ne, abin da suke nufi shine yan aljanna ne. Ita kuma aljanna Allah ne ke zaɓen wanda ya ga dama ce ita mai shi ɗanta ne. Kowa ma in ya shiga aljanna ba wanda ya shiga dan tsabar aikinsa, sai inda tagomashin Ubangiji, sai inda lutufin Ubangiji, sai inda ƙari da bonus ta Ubangiji ya bayar. Saboda haka Qur'ani ya tabbatar da cewa su yan aljanna ne. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah ya faɗa cewa ‘yan aljanna ne, ba guri ɗaya ba guri biyu ba. Saboda haka dama ba an ce ba mai shiga aljanna sai wanda baya da kuskure ba, amma dai zaɓi ne da Allah subhanahu wataala ya musu. Shi yasa cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, da a ce ɗaya daga cikinku zai ciyar da kimanin dutsen Uhud na zinare duk dan daga kalmar Allah, to bai kai mudun masara da sahabi ya ciyar ba, kai ko rabin mudu ma bai kai ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe abin ba aiki ne kadai ba, akwai mai zaɓin Allah. Allahu yastafi min almala'ikati rusula wa min nas. Allah ya zaɓe su. Saboda haka yan uwana, sabon manzon Allah abin da suka yi zamanto suka samu na fintinkawa koma wa kowa, wannan zaɓi ne da gurin Allah, ba wai dan tsabar aikin su kawai ba. Na'am, sun yi aikin kuma ko a aikin su ne a gaba, amma kuma matsayin nasu ba aikin kadai bai kai a ce ya kai su ga haka ba, in ban da zaɓin Allah subhanahu wataala da ya musu. Kun bance ne? Faqama Sa'ad bin Mu'adh, balle ma kuma irin waɗannan abubuwan da zaka ji an rawaito maka labarin sahabbai yan kaɗan ne. Za a ce maka akwai kisar Ibnu Abil Hadrat, labarin ya ci bashi a cikin Bukhari da Muslim. An samu rigima a gaban manzon Allah tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar lokacin da aka zo nada wani al-Aqra ibn Habis. An samu rashin fahimta tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, har an tashi kamar ana cace ku ce, manzo Allah ya raba tsakaninsu. Duk wannan yan uwana yan adam ne su. Amma kuma in aka ce ka ba da misali 10 cikin sahabban manzon Allah da suka rayu shekara 23 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a baka wahala. Amma yanzu kai kuwa da kai da malaminka da sarkin garinku da mutanen garinku, kowa aka ce ka faɗi rigimarsa na sati guda sai ka kira guda 10. Wannan ma ya gwada maka cewa lallai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su din ko a gurin fagen aiki ba na wasa ba ne ba. فقام سعد بن عبادة وهو سيد الخزرج وكان رجلا صالحا، ولكن اشتهلته الحمية، فقال سعد بن معاذ: كذبت لأمر الله، لا تقتله ولا تقدر عليه. فقام أسيد بن حضير وهو ابن عم سعد بن معاذ فقال لسعد بن عبادة: كذبت لأمر الله، لنقتلنه، زام كشش، فإنك منافق تجادل عن المنافقين.
فثار الحيان الأوس والخزرج حتى هموا أن يقتتلوا ورسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر. Sai kawai kowa ‘yanta mutum wannan kabila da ‘yanta mutum wannan kabila sai suka tashi, sai aka fara hauragiya, aka fara hayaniya, aka fara ɗaga murya fa gaban manzon Allah. Sai da suka kai kamar za su yi yaƙi, kamar za a faɗa zai rincaɓe. Shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma ƙarasa abin da yake so ya faɗa ba na maganganu, yana tsaye akan mambari sallallahu alaihi wasallam. Wannan, yan uwana, ya zamto muku ma'auni kan alaƙa ɗan adam. فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يخفضهم حتى سكتوا وسكت. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana dan lallamin su, yana kwantar musu da hankali sallallahu alaihi wasallama, hatta sakatu, har sai suka yi shiru. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai shiru. Bayan sun yi shiru, wannan shiru dole wani lokaci idan girgima ta faru, ba wai kawai da wuta za ka iya maganinta ba. Ai wuta ba ta maganin wuta, ko ba haka ba? Dole sai da dabaru. Shi yasa yana daga cikin abin da aka halatta maka ya ɗanyi na 'yar ƙaramar ƙarya idan kana so ka daidaita tsakanin mai masu rigima guda biyu. Amma ka ja wuta, shi ma sai ja. Me ɗan adam ne kai, shi ɗan adam ne. Kai ba manzo ba, shi ba manzo ba. Kai ba annabi ba, shi ba annabi ba. Baka da aljanna, ba shi da aljanna. Baka da wuta, ba da wuta. Wani inna akramakum inda Allah me atqakum. Allah kuma madaukakin sarki zuciyar yake kallo ba me. Amma ƴan uwana, duk ba nan za a kalla ba, ba rigima za a yi ba. Abin da za a yi shine me hanya ta lalama da dabara. Yukhaffiduhum hatta sakatu wa sakata. Wa bakaitu yawmi dhalika, wa bakaitu yawmi dhalika la yarqa'u li dam'un wala aktahimu wala aktahilu nawmun. Wannan labari da abin da ya faru a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare. Yanzu mun sake dawowa gurin nan Aisha. Tace bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana, bayan ya kira ya tambayi shawarwari, an ba shi shawarwari, ya tashi ya je ya faɗa a masallaci, ya yi bayani da ke ƙoƙarin kama hanyar wanke ni a masallaci, kuma ga abin da ya faru a masallacin. Kaga nan gudun manzon Allah wani zai ji da shi? Zai ji da rigimar me abin da aka jefa iyalinsa a ciki ne, ko zai ji da rigimar cewa gafa wato sahabansa kuma guri na so ya mai irin caɓe? Duk mai jagoranci wanda Allah ya jarrabe shi da jagoranci, to ba shi ba kwanciyar hankali. Jagoranci sha'awa su mutane suke yi, amma a hakikaninsa babu daɗi. Ko da kuwa jagoranci irin na zamani wanda zai baka dama kwashe dukiyar mai mutane, to amma kwashe baka da kwanciyar hankali. Kowa da ya san ka, kai abin zargi ne in ma ka tara kuɗin in baka biya masa bukatarsa ba. Amma in ka da inda kai nagari nagari na mutum ne nagari, wannan san ba ɓarawa ba ne ba. Ko yanzu ba kwanakin bayan ce Buhari ya ba mu wani mota ba, wata tsohuwar mota, sai aka mai ta abin labari saboda bai saba mutane ba wa mutane motocin ba. Amma wani ko ya ba da 100, ya ba da 50, ya ba da, amma duk ana zagin sa. Yan uwana, almuhim, falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhaffidu ma tasakatu. Tace wa bakaitu yawmi, a wannan rana ta na yi kuka, la yarqa'u li dam'un, hawaye baya kakkautawa a daga idanuna, wala aktahilu naumun, ko kadan idanuna bai mai ba, bai tozale da barci ba, idona kwata kwata bai rintsa ba. Thumma bakaitu lailati, dare ma ya sake zuwa na almuqbila, har dare mai zuwa sai kuka nake yi. La yarqa'u li dam'un, shi ma hawaye na baya kakkautawa, wala aktahilu bi naumin, bana wato tozali da barci. Wa abwaya yadhunnani anna al-bukaa faliqun kabidi. A lokacin ta koma gida, tana gurin mahaifanta sai da Abubakar da Umar Ruman. Ta ce na fahimci mahaifana suna tausaya mu, amma ya za su iya? Ta ce na ga har suna tsammanin cewa kamar wannan kukan fa ƙarshe da zai yi sanadin rayuwata. Fa bainama lokaci akwai yayi, okay, ya za mu yi da wannan hadisin ne kan za mu ci gaba da shi satin mai zuwa ko insha Allah.
Dan kada ya tare mana karatunmu. Insha Allah za mu ƙoƙari sati mai zuwa mu ga mun kammala shi. Amma yanzu za mu dakata a nan gurin. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.